Shirin Labarina yana ci gaba da samun lambar yabo, kana kuma yana ci gaba da samun rashin magoya baya tun bayan da jarumi kuma darakta a masana'antar shirya fina-finai, jagoran shirin, wato Malam Aminu Saira, ya canja wa labarin akala. Labarin wanda a yanzu haka ya canja salo, inda aka ga sabbin fuskoki a cikin shirin Labari Na ɗin. Wasu tun daga nan suka yi bankwana da kallon shirin Labari Na ɗin, duba da yadda Malam Aminu Saira ya kasa kai musu ƙarshen labarin Presido da kuma Fati Washa, wanda suka kasance suna ta dambarwa a yayin da ake kallon wancan tsohon shiri na Labari Na kafin ya canja akala kamar yadda yanzu yake. Jama'a da dama sun ji rashin jin daɗi yayin da suka tsinkayi wasu fuskoki a maimakon wanda suka saba gani a yayin kallon shirin Labari Na duk mako, wanda shirin da aka ɗau shekaru ana haska shi a tashar Arewa 24 da ke arewacin Najeriya. Wanda yake ɗaukar nauyin shirin tare da kuma ba da umarni shine Malam Aminu Saira, wanda ya kasance yaya ne ga sarkin waƙa Naziru M Ahmad. Sai dai bayan ganin wasu fuskoki, tuni shirin Labari Na ɗin ya ɗauki salo, kana kuma ya zo wasu a daidai lokacin da suke da buƙatar irin labarin. Sai dai shirin ya rasa magoya baya da yawa tun bayan da aka canja tsoffin jaruman da suke taka rawar gani a matsayin jarumai a cikin shirin Labari Na ɗin, wanda aka ga canje-canjen fuskoki har karo uku kenan da aka ga darakta Malam Aminu Saira ya yi a cikin shirin Labari Na ɗin, inda kwatsam an saba da jarumi za a ga Malam Aminu Saira ɗin ya canja shi ba tare da ya shawara da masu kallo ba, wanda wasu suke ganin cewa masu kallo ma suna da haƙƙin da ya kamata a ce an tambaye su kafin a kawo musu jarumin da ake ganin za a sa a madadin wani. Kwatsam a makonni 3 da suka gabata, Malam Aminu Saira ya sako Fatima Hussein tare da tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maman Aliyu, wacce ta haifi ɗan gidan Adam A. Zango, yayin da aka kama shi kuma suka rabu da matar. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai akwai dambarwa a gaba, hakan na iya haifar da matsala tsakanin jarumi Adam A. Zango tare da kuma Malam Aminu Saira, tun bayan da wasu suke ganin cewa tun a wani babban fim ɗin Malam Aminu Saira aka samu rashin jituwa tare da Adam A. Zangon. Malam Aminu Saira, wanda a yanzu haka ya ɗauko Fatima Hussein, wanda a yanzu ita ce tauraruwarta take haskawa a cikin shirin Labari Na, wanda aka fi sani da Maryam. Maryam Labari Na, wacce asalin sunanta ya kasance shine Fatima Hussein, ta samu ɗaukaka a cikin makonni 3, inda ko'ina ka karaɗa a kafafen sada zumunta hotonta ake sawa tare da ambaton cewa lalle fa Maryam ta zama gwarzuwa kuma babu irin Maryam ɗin nan a zahiri. Sai dai wasu masu suna Maryam ɗin tuni sun amsa da cewa lallai fa sun ma fita. Sai dai wasu maza da kuma samari sun ƙaryata yadda lamirin waɗansu yadda suka dinga kare muradan mai suna Maryam ɗin. Kana kuma tsohuwar matar Adam A. Zango ta bayyana cewa fim ɗin Labari Na ba zai bata matsala da tsohon mijinta ba, duba da yadda dama shekaru da dama sun riga da sun rabu, don haka babu wata matsala ko ta kusa ko ta nesa da shirin Labari Na zai harba tsakaninsu. Sannan ba ta tunanin cewa hakan zai yi affecting ɗin, hakan zai taɓa tarbiyyar ɗanta wato Ali. Don haka wasu suke ganin cewa dan ta fito a shirin Labari Na matsayin jaruma babu laifi, tunda haka ta zaɓa. Shi dai Malam Aminu Saira ya yi ƙarin haske duba da istihara da ya ce yakan yi a duk lokacin da zai ɗauko wani jarumi, yakan yi istihara ya ga kuma haske tare da nasarar da jarumin zai kawo mai kuma da ɗaukakar da jarumin zai samu a ta dalilinsa. Don haka Malam Aminu Saira ya ayyana cewa su kansu waɗannan jaruman sai da ya istihara kafin ya ɗauko su, kamar yadda ya istihara a yayin da zai ɗauko Raba Gardama na cikin shirin Labari Na, wanda a yanzu haka an manta da babin labarin su gaba ɗaya, inda mutane suke ganin cewa fa sako Maryam tare da Jamila fa shine ya karkare wancan labari na inda aka tsinkaye su kamar a filin bada labari. Malam Aminu Saira ya yi wannan jawabi ne yayin da mutane suka nemi ba'asi.